Wallahi duk abin da wani musulmi mumini ya yi na kirki, in dai musulmi ne, Allah ya karɓi wannan aikin, sai annabi ya san wannan abu. Duk abin da muke yi na zikirai da abin da muke yi na nafiloli, na azumi, na ibadu, duka manzan Allah ya sani. Wannan ayan na wa'alamu anna fikum Rasulallah, to wannan ayan har yanzu tana aiki. Annabi yana cikinmu, yana ganin motsinmu, ya san abin da muke yi. In mun yi abu mai kyau yana jin daɗi, kuma in mun yi abu mara kyau yana nema mana gafaran Allah. Don haka wafatin manzon Allah ba daidai ba ne da wafatin da mutuwan mutane. Wafatin manzon Allah intiƙali ne, canja waje ne. Ba ma wafatin manzon Allah ba, duk wanda kaga ya mutu ba ya ƙare ba ne gaba ɗaya, canja waje yayi. Ballantana manzon Allah shugaban halittu gabaki ɗaya, wanda Allah Ubangiji ya bashi tasrifi cikin malakutu samawati gaba ɗaya. Don haka duk abin da yake faruwa a duniya Annabi Muhammadu ya sani. Shi yasa da ka ga mutum abu zai faru, sai annabi ya zo ya faɗa wa mutum abin, ya ce ai kaza zai faru ko kaza. Sayyida Ummu Salma, lokacin da aka kashe al-Imam Hussein a Karbala, kafin labari ya zo Madina, annabi ya zo ya bata labari, ya ce ɗazu aka kashe al-Imam Hussein. Don haka annabi yana nan. Akwai hadisin da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani wanda zai yi ibada ko ya mun salati sai Allah ya tashe ni ya ce mun wane dan wane dan wane dan wane ya maka sallama, annabi ya ce in mayar masa da sallama. Yanzu kaddara wannan a ce duk lokacin da mutum ya ce assalamu ala rasulillah ko mutum ya yi salati ma annabi, sai annabi ya an tashe shi ya san wanda ya yi. Akwai wani sakan ko sa'a wanda ba a yin sallama wa manzan Allah a duniya? Ba wani awa ko minti ko sakan ko kyafta ido, kai ko da da ƙarfan fana ne na ƙwayan zarra, babu wani zamanin da ya wofanta ga barin aminci. In dai numfashi yana bugawa, to ana yin salati ma Annabi Muhammad, ana yin sallama wa Annabi Muhammad. Don haka kaga Annabi Muhammadu da'iman a cikin karɓan koke-koken halittu yake, da'iman a cikin amsa sallaman halittu yake, kuma da'iman a cikin mayarwa yake. Don haka idan wai na ji wai wani yana cewa wai yanzu idan ka zo ka ce Allah ya kai gaban annabi, kana nufin ka aiki Allah kenan, ka aiki Allah kenan. To kaga masu irin wannan tunanin wawaye ne. Bayan wauta ga rashin imani, bayan rashin imani ga jahilci, abun ma ya musu yawa. Aini duk abin da na aikata na alheri a duniya, to ina son Allah ya kai gaban Annabi Muhammadu ne. Kuma gaban annabi, in dai kai mumini ne, kai kyakkyawan aiki, to sai ya je gaban manzan Allah, sai ya je gaban manzan Allah, annabi ya gani ya sa albarka, kuma sai Annabi Muhammadu ya yarda Allah zai karɓi wannan aikin. Don haka da ka ga magabatanmu, in mutum ya yi abu sai su ce Allah kai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ne wanda duk abin da ya je gabansa to ya zama abu mai albarka. Idan dai Allah Ubangiji ya yarda al'amarinka ya je gaban manzan Allah, to fayil ɗinka babu bincike a cikinta, babu maganin bincike akan aikin, ba maganin bincike akan fayil ɗin, saboda abin ya zo gurin wanda yana kai saƙo gurin Allah babu wasiɗa, kuma babu wanda yake tara wannan aiki, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.